Jirgin da ya ɗauki shugaban ƙasar Burkina Faso, Kaftin Ibrahim Traore, an yi mashi tsaro na musamman da wasu jiragen yaƙi na zamani wanda aka yi mashi domin tabbatar da ya je lafiya zuwa ƙasar Rasha. Ƙasar Nijar da kuma ƙasar Iran sun rattaba hannu akan wata kyakkyawar yarjejeniya wadda za ta ba ƙasashen guda biyu damar tafiyar da wasu muhimman abubuwa na bai ɗaya. Kaftin Ibrahim Traore, Firizidan na ƙasar Burkina Faso, ya sauka lami lafiya cikin ƙasar Rasha. A wani tayin ziyara da aka yi mishi ko kuma halarta wani muhimmin taro wanda ƙasar Rasha take shirya duk shekara, wato karo na 80 kenan wanda ake shirya makamancin wannan taron na murnar samun 'yanci da ƙasar Rasha ta yi a wani yaƙi da ta gudanar a shekaru 80 da suka gabata. A lokacin da shugaban ƙasar yake shirin tafiya, wato an haɗa shi da jirage na musamman kamar yadda kuke gani a cikin hoto, wanda aka ma jirgin nashi katanga da duk wasu jirage ko kuma wasu abubuwa wanda za su iya kawo ma jirgin farmaki lokacin da yake sararin samaniya. An yi haka ne ba don komi ba duba da yadda ƙasashen Yahudawa ko kuma ƙasashen Turawan Yamma suke ƙoƙari su ga sun sanya shugaban ƙasar na Burkina Faso, Kaftin Ibrahim Traore, cikin wani yanayi. Baya da haka kuma ya samu tarba ta musamman a wajen wasu daga cikin manya-manyan ministoci da kuma masu shirya wannan taron kamar yadda kuke gani. Wanda wannan yana nuni da yadda aka taryi shugaban na Burkina Faso, wato matashin shugaba kuma amini ga shugaba Vladimir Putin. Baya da haka kuma ana kyautata zato a ranar jibi, wato ranar Lahadi kenan insha Allahu, shugaban na ƙasar Burkina Faso zai gana da shugaba jagora na ƙasar Rasha Vladimir Putin, inda za su tattauna. Kuma kada ku mance, da zaran shugaban ƙasar Burkina Faso ya tattauna da shi Vladimir Putin, kamar shugabannin ƙasashen AES ne suka zauna, duba da yadda shi shugaban ƙasar na Burkina Faso matashi ne, shugaba ne wanda yake yaƙi domin Afirka baki ɗaya, ba ma iya AES ba. Batun rattaba hannu, wato yarjejeniya wadda aka sanya hannu a yau tsakanin ƙasar Nijar da kuma ƙasar Iran. Yarjejeniya ce mai tara muhimmanci wanda za ta ba ma ƙasashen guda biyu damar gudanar da wasu muhimman abubuwa na bai ɗaya, kama daga abin da ya shafi harkokin tsaro da kuma zirga-zirga a cikin ƙasashen. Da wannan yarjejeniya wadda aka sanya ma hannu a ranar yau tsakanin ƙasashen guda biyu, wanda aka gudanar da wannan abin a ƙarƙashin ministan cikin gida na ƙasar jamhuriyar Nijar, wato General Tumfa. Haka zalika a wajen ƙasar Iraq, wato ƙasar Iran, shine General Ahmed Razaizi, wanda shine shugaba kuma jagora a ɓangaren ƙasar Iran wanda ya jagoranci wannan tattaunawar. Kamar yadda aka bayyana ma manema labarai, wannan tattaunawa da aka yi ko kuma wannan yarjejeniya da aka sanya hannu, za a samar da wani kwamiti na musamman wanda zai ringa bincike akan duk wasu abubuwa da kuma sauƙaƙa tattaunawa akan abubuwan da suka shafi tsaro tsakanin ƙasashen guda biyu da kuma yaƙi da harkokin ta'addanci a cikin ƙasar. Wato kwamitin zai ringa samar da hanyar sadarwa ko kuma zai ringa isar da saƙo ko kuma wasu abubuwa makamantan wannan kai tsaye ga hukumomin guda biyu. Idan ƙasar Iran ce take buƙatar magana da ƙasar jamhuriyar Nijar, to shi kwamitin a ƙarƙashin shi ne za a gudanar komai da komai. Haka zalika idan Nijar ce take buƙatar magana da wasu daga cikin hukumomi na ƙasar Iran, to shi kwamitin zai bayar da gudunmawa a wajen hakan. Haka zalika kuma an tabbatar da cewa wannan kwamiti zai bayar da dama 100% wajen yaƙi da harkokin ta'addanci a cikin ƙasar. Haka zalika kuma akwai kyautata zaton zai bayar da dama a wajen sayan wasu abubuwa wanda suka shafi makamai ba tare da wani shamaki ba. Baya da haka kuma akwai kyakkyawan batu wanda yake nuni da cewa wannan kwamiti zai taimaka ƙwarai da gaske wajen yaƙi da wasu abubuwa na ba bisa ƙa'ida ba, kama daga safarar wasu abubuwa wanda aka hana ko kuma wasu abubuwa da wanda doka take yaƙi da su a cikin ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Baya da haka kuma an ƙara bayyana cewa ita ƙasar ta Iran za ta ƙara taimaka ma ƙasar jamhuriyar Nijar da duk wasu abubuwa da take buƙata domin sanin abubuwan da suke wakana a cikin ƙasar ba tare da wata matsala ba. Kamar yadda aka bayyana ma manema labarai kenan. Wannan shine kaɗan daga cikin abin da wannan yarjejeniya ta ƙunsa, kuma muna fata ta zamo alkhairi gare mu.